Lokacin da aka ce an fara goman ƙarshe na azumin watan Ramadana, da dama daga cikin al'ummar musulman duniya kan ƙara jajircewa wurin ibadoji da kuma roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala a kan ya biya wa al'umma da dama buƙatunsu na duniya da lahira. Da dama daga cikin musulman kan jajirce wurin ganin sun tafi masallatai, wasu kuma a gidajensu a yi sallan tahajjud. To sai dai ɗaya daga cikin malamai mata a jihar Kaduna, Malama Suwaiba, ta yi kira ga da dama daga cikin waɗanda ke amfani da sallan tahajjud suna aikata abubuwan da bai kamata ba, da su ji tsoron Allah su daina.
Suna na Suwaiba Usman Aliyu. Matar da ta zamanto ita abin da ta sanya a gabanta ita baɗala ce, ta fake da wannan tahajjudi ta samu hanyar da za ta yi baɗalanci. Asali dama mai baɗala ce. Mai tahajjudi da gaske tahajjud ta tashi za ta yi, tahajjud ɗin za ta je. Saboda lokaci ne da kake ta buri Allah ya kai ka wannan lokacin ka samu damar abin da za ka yi, ka samu damar shi. Wanda ke da tahajjud, wanda ya shirya tahajjud, hakika tahajjud zai yi. Lalle matar ta ce za ta yi tahajjud, ta shirya za ta je tahajjud, tana neman yardar Allah ne. To wanda kuma ta ce baɗala za ta yi, dama ta shirya baɗala ne, dama asalinta mai baɗala ne, ƙarawa ta yi saboda ta samu wata kangi da za ta ci gaba da hakan. Kiran kuma da zan yi ga mutane da suke yin tahajjud da jajircewa da ake akan ibada. Hakika mun san halin da muke ciki na ƙasar nan. Ba wai ƙasar nan ba, kowanne ko ina ma muka shiga kawai mun san cewa muna cikin wani hali daban na matsanancin rayuwa, kuma muna roƙon Allah ya taimake mu akan shi. Kuma abin lissafin shine muna yin addu'o'i kowane lokaci kafin azumi. Roƙon da muke ma Allah, Allah ka sassauta mana halin da muke ciki, Allah ka yaye mana abin da muke ci, Allah ka kawo mana mafita akan abin da ya dame mu. To da kuma Allah ya kai mu azumi ya kusa, sai muka riƙa jin kamar mu jawo azumin. Wallahi kafin azumi ji muke kamar ce ana jawo mu baya kan mu za mu shiga cikin azumi saboda tsorata, saboda ƙoƙarin da kake ka samu rahamar da ke ciki, gafarar da ke ciki, da yanta daga wuta zuwa aljanna. Sai ya zamanto Allah ya taimaki mace ko namiji ya samu lokacin da Allah ya taimake shi ya shiga. To me ya kamata yi? Abin da yake kwaɗayi shi zai yi. Menene shi? Roƙon Allah, yin ibada, tsayuwa, ka samu dacewa gurin Allah, ka samu Allah ya yantar da kai. Baka sani ba, kila ma ba za ka ƙara kai wani azumin ba. Da yawa daga cikin mu wasu sun tafi ba su dawo ba. Saboda haka jajircewa ga wannan, mu sa mu zuciyar mu cewa mun gama ne, duka ne, ƙarshe ne. To duk mutumin da ya jajirce ya ɗauka cewa ƙarshe ne, wannan azumin ba zai ƙara wani ba, wallahi zai dage yayi aiki sosai. Amma kana ganin cewa ba dan Allah ne ba da kaiwa, to in ban sami yau ba, wani shekara sai in samu in yi. To tabbaci hakika wallahi mutum bai kawo mutuwa akan shi ba. Amma an ka kawo mutuwa, ka san kila duka ne, wallahi na gama, kila wannan azumin ba zan ƙara wa ganin wani azumi ba. To yana daga cikin abin da mutum zai dage ya jajirce, ya nemi dagewa, sannan ya nemi gafara gurin Allah, da nemi dacewa gurin Allah, ya nemi rahama gurin Allah, ya nemi yanta daga wuta zuwa aljanna, sannan ya nemi kuma duniyar shi. Domin rayuwa duniya da lahira duka mai kyau muke nema. Muna neman mai kyau a duniya, muna neman mai kyau a lahira. Muna
Malama, dangane da batun tahajjud ɗin nan, shin ya zamanto dole ne mata sai sun je masallaci yin tahajjud ɗin nan, koko da su yi a gida, wanne ne ya fi?
Wallahi a gida ya fi. Tsakani da Allah a gida ya fi. Sallan mace a gida ta fi, ta mafi lada. Domin ai hadisi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam inda ya nuna cewa sallar da mace za ta yi ta nafila, ta yi ta a falo ba a uwar ɗaka ba, in ta yi ta a falo tana da lada 25 ko da 8, wanda kuma hadisin na dan mance ko da 5 ko da 8, kuma idan ta yi a cikin uwar ɗaka tana da lada 50. Da Allah kaga ya sha bamban akan mu a ce ta je masallacin, ya fi lada, ya fi lada. Amma ba laifi ba ne dan ta je tahajjud masallaci, ba za a hana su ba, saboda lokacin sahabbai, lokacin manzo ba a hana ba, to ba za mu ce an hana ba.
To a kika kalli ɓangaren waɗanda ke fakewa da zuwa masallacin sai su ringa haɗuwa da wasu daga cikin mazaje a wuraren da bai kamata ba, ana aikata abubuwan da bai kamata ba, duk da sunan wannan tahajjud.
Wallahi wannan suna shafawa kansu ne kashin kaji, saboda idan na ce kuma suna bata masu yi mai kyau. Dan duk abin da kake mai kyau ba za ka so mara kyau ya zo ya shiga jikinka ba. Duk mutumin da ke baɗala zai ga wanda ke baɗala abokin shi ne. To in suka zo suka shiga wa'anda suke abu masu kyau, sai a ɗauka ga baki ɗaya ne, sun lalata masa jikinsu. Kamar a ce farin riga mutum a shafa mashi manja, Kaga an samu matsala a cikin shi, ko kuma a shafa mai bakin tukunya da an hanga za a gani, to sai a riƙa ganin kamar duk tare ake nan. Duk lokacin da aka aboki, za a ce ɗaya dai suke da abokin shi, duk inda aboki zai daidai da abokin shi, kuma alhali ba daidai ba ne ba. Ina kira ga waɗanda suke baɗalanci akan wannan, gaskiya su daina. Wallahi laifi biyu suka samu, ga laifin su ga ubangijin su, sannan ga laifin ba sa wa'ancan ana zargin su ta zo kansu. Gaskiya ina kira gare su su kiyaye, su gyara, wannan abu bai yi daidai ba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.